Ci gaba da aikin taimakon marayu da wata ƙungiyar 'yan uwa musulmai ke yi mai suna Ambon. A ranar da ta gabata, ƙungiyar suka saka ma marayu sama da 100 farin ciki a cikin zuciyarsu, inda aka tallafa musu da kayan abinci tare da yaduddukan da za su ɗinka su saka a ranar sallah kamar yadda sauran masu iyaye ke yi. An gudanar da wannan rabon ne a LEA Primary School da ke Tudun Wada a cikin garin Kaduna. Daga cikin waɗanda suka yi jawabi a wurin wannan taro akwai abokin aiki Abakar A. Ladan tare da shugaban wannan taro Malam Adamu Muhammad Makarfi. Ga kaɗan daga cikin yadda jawaban nasu ta kasance.
Allah wanda duk ya zo wannan wuri, Allah ya sadar da mu ladan da ake badawa. Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya inda muka fito da nesa da na kusa don mu koma. Kuma Allah ya sa idan Allah ya sa muna da ran da za a ara mana, in za a yi baɗi a ce wannan filin ba zai ɗauki al'umma ba, kuma mu ga an kawo har da motoci na minaki cike da shinkafa da madara da kuma riguna na atamfofi da na riguna, domin me? Don a basu abin da muka bada shine zai kawo gare mu. Kun ga abin da nake jin tsoro, idan mutum yana alfahari ya tara dukiya tsururu, abin kunya ne a gare shi in bai aikata alheri ba. Wallahi akwai wanda naji kwanan nan Allah ya mai rasuwa, ana maganan yana da gidaje sun kai 300, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma an tambaya masallatai kuma nawa ya gina, aka rufe kai. Sai na ji tsoro, na ce inna lillahi wa Allah, kada Allah ya ba mu irin wannan dukiya.
Ina ma manyan baki da shugaban taro barka da zuwa wannan taro, da kuma iyayenmu mata, da kuma abin alfaharinmu su ne marayu da Allah subhanahu wata'ala ya sa muna ɗaya daga cikin wanda za mu halarci wannan taro. In aka ce abu ya shafi maraya, kamar yadda malamai suke bayyana mana, abu ne fa wanda yake gagarumi, kuma ba kowa za a samu wanda zai iya taimaka wa maraya ba sai Allah, sai wanda Allah ya zaɓa. Kamar yadda shugaban taro na jiya yana bayani, za a ga muna da masu hali, masu hannu da shuni da yawa, amma kada mu manta wannan dukiyar nasu wasu ne ɗaiɗai wanda Allah ya zaɓa za su iya ba da gudunmawa a taimaka ma marayu, a taimaka ma al'umma. Duba da mafi yawancin wasu halayensu da kuma yanayin da aka samu kuɗin, ba zuciyar da za a taimaka wa marayu. Da dama al'umma za su cika da mamakin, za ga mutum yana da kuɗi masu yawa, yana da arziki mai yawa, amma aka tashi irin wannan abin da ya shafi marayu, sai ka ga mutum yana in yana da miliyan a ajiyo, sai ya ɗauko ɗan 500 ya ce gashi. Me ya kawo haka? Babu zuciya, kuma dukiya ce ba irin wanda za a yi ma Allah aiki ba. Abin da nake so mu lura kenan, akwai dukiyan da za a yi ma Allah aiki, akwai kuma dukiyan da mutum zai tara ne ya alfahari da su, kuma 'ya'yan in ya bar duniya su dinga sharholiya da shi. Kada Allah ya azurta mu da irin wannan dukiya.
To daga bisani ne aka kaddamar da wannan rabon kayan abinci ga wayannan marayu kamar haka. An sake ware wasu mutum uku waɗanda suka jajirce wurin taimakon marayu, inda aka karrama su da namban yabo. Ɗaya daga cikinsu Abakar A. Ladan ne, ma'aikacin DITV Alheri Radio. Ga yadda karamcin nasu ya kasance.
Jazakallahu khairan for your effort. We present to you on behalf of this Ambon. May Allah reward your effort.
To daga bisani ne muka keɓe wasu daga cikin marayun da suka amfana da wannan tallafi da aka basu, inda muka ji ta bakin su.
Abdullahi Abubakar.
Kai ka ce takwarana ne kai. To kai ma maraya ne? To Usman, me aka baka? Eh? To. Ya sunanki?
Aisha.
Aisha?
Awwal.
Aisha Awal, na hango ki da ke ma leda a hannu. Suwa suka baki wannan leda?
Yan Ambon.
To ya kike ji?
Na ji.
Sunanki? Zulaiha Musa, na hango ki da wani abu a wasu wa suka baki wannan leda haka da abinci a ciki?
Abu Sufyan.
To yaya kike ji da aka baki?
Na ji daɗi, kuma Allah ya saka musu da.
Haka su ma wasu daga cikin baƙin da suka halarci wurin wannan rabon ba a bar su a baya ba, sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Sunana Yusuf Muhammad Inuwa Makarfi. Ni kaina na yi farin ciki matuka da Allah ya bani ikon halartar wannan guri, domin duk inda ake ƙoƙarin aikin alkhairi, kowane mutum yana so ya gan shi a gurin. Saboda haka na yi godiya ga Allah, sannan kuma na jinjina ma Waɗanda suka yi wannan tsari na ƙoƙarin taimaka ma marayu, musamman ta ɓangaren wato rage musu raɗaɗi a irin wannan lokaci na ibada na azumi wanda ake so a ciyar. To haƙiƙa wannan tsari da suka yi tsari ne mai kyau, da kuma fatan Allah ya sa mutane daga nesa su dinga koyi da irin wannan, musamman masu hali.
Sunana Hauwa Magaji, Secretary, Sisters Forum Kaduna State, Association of Muslim Brotherhood of Nigeria. Kungiya ce Jama'atu Ikhwanil Muslim, Association of Muslim Brotherhood of Nigeria, short form ɗinta shine AMBON. Kungiya ce da ta daɗe sama da shekara 30 tana nan, kuma tana ayyuka da dama. Kaɗan daga cikin ayyukanta shine tana haɗa tarurruka na musulunci, akwai su quiz da ake yi na tsakanin makarantu, akwai seminars, akwai da yawa da taimaka ma marayu. A yanzu haka ma da kaga waɗannan, ana taimaka ma marayu ne da suke ƙarƙashin wannan ƙungiya.
To da fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da wannan ƙungiya na Ambon, musamman wurin taimakon marayu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.